Gwamnatin tarayya tana cikin matsin lamba mai tsanani bayan sace ɗalibai a makarantu biyu. An sace 'yan mata 25 daga makarantar gwamnati a jihar Kebbi, sannan an sace ɗalibai da dama daga makarantar Katolika a jihar Neja. Shugaban ƙasar Najeriya, wato Bola Ahmed Tinubu, ya sanya wannan rikici a cikin abubuwan da yake baiwa muhimmanci, domin ya ɗage tafiye-tafiyensa har guda biyu na ƙasashen waje da ya niyyar gudanarwa. Sannan ya umarci ƙaramin ministan tsaro, wato Bello Matawalle, da ya koma jihar Kebbi na dindindin domin jagorantar aikin ceto waɗanda aka sace. Fadar shugaban ƙasa ta kare wannan mataki, tana mai cewa Matawalle yana da ƙwarewa wajen yaƙi da 'yan bindiga da ma masu garkuwa da mutane. Ta yi nuni da lokacin da ya kasance gwamnan jihar Zamfara, inda ya sami yabo wajen jagorantar manyan ayyukan ceto mutane. Matawalle da isarsa birnin Kebbi, Matawalle ya gudanar da wani taro na sirri tare da manyan hafsoshin soji, 'yan sanda da hukumomin leƙen asiri, alamar tsananta ƙoƙari wajen ceto ɗaliban. Wasu masana tsaro suna goyon bayan tura Matawalle, kamar wata ƙungiya mai suna Keep Nigeria Safe Initiative, wato KNSI, wato ƙungiyar Najeriya ta kasance cikin aminci. Ta ce aikinsa a Zamfara yana ba su ƙwarin gwiwa cewa zai iya jagorantar ceto mutanen. Sun ba da misalin wani lamari da ya faru a shekara ta 2021 a lokacin da Matawallen yake gwamnan Zamfara, a inda ya nasarar ceto ɗalibai mata kusan 300 da aka yi garkuwa da su, a cewar masanan, ba tare da kuɗin fansa ba.
Amma tura Matawalle bai hana cece-kuce ba. Masu sukar gwamnatinsa da wasu ƙungiyoyin fararen hula sun ce tarihinsa a jihar Zamfara, jihar da daɗe tana fama da 'yan ta'adda, yana haifar da tambayoyi masu nauyi. Gwamnan jihar Zamfara na yanzu, Dauda Lawal, ya zarge shi a fili da cewa yana da hannu a cikin harkar 'yan bindiga. Yana mai cewa a lokacin mulkin Matawalle wasu daga cikin 'yan bindiga suna zaune a kusa da muhimman wuraren gwamnati. Sai dai ofishin Matawalle ya musanta zarge-zargen, yana mai danganta su da cewa siyasa ne kawai. Wasu masu nazari sun gargaɗi cewa sanya mutum mai irin wannan zarge-zargen a gaba wajen ceto mutane na iya zama koma baya, musamman idan abubuwa ba su tafi daidai ba. Ba wai kawai zai kawo tangarɗa ba, har ma zai sanya sunansa a cikin gagarumin bincike.
A daidai lokacin da gwamnati ta mayar da hankalinta kan jihar Kebbi, wani sabon rikici ya ƙara tashi a jihar Neja, a inda aka kai hari kan wata makarantar Katolika. Wannan fa ya ƙara dagula lamarin, domin a yanzu gwamnati tana ƙoƙarin ceto a gurare daban-daban a lokaci guda. A jihar Kebbi kuwa, 'yan banga, mafarauta da iyalai da dama sun shiga aikin neman 'yan matan. Gwamnatin jihar Kebbi ta ce tana ƙara sintiri da kuma ƙarfafa haɗin kai tare da rundunar Matawalle. A Neja kuwa, shugabannin al'umma da iyaye suna neman ƙarin bayani, domin suna fatan ganin cewa irin wannan babban kulawa zai kai ga dawo da ɗaliban, amma wasu har yanzu suna da shakku.
Matsawar komawar Matawalle zuwa Kebbi na iya zama alamar niyyar gwamnati mai kyau, amma kuma wani babban haɗari ne idan aikin ceton ya gaza. Tarihin aikinsa da zarge-zargen da ake masa zai sake fitowa fili fiye da baya. Masana tsaro sun gargaɗi cewa kasancewar Matawalle kaɗai a wurin bai wadatar ba. Abin da ya fi muhimmanci shine bayanan leƙen asiri, ƙarfin aiki, gaskiyar sakamakon da za a samu. Ku ci gaba da bibiyar Idon Matambayi Network a shafukanmu na YouTube, Facebook, Instagram da TikTok domin samun sahihan labarai.
Wannan shirin bidiyo da kuka gama kalla an ɗauke shi ne tare da gabatar da shi tun kafin a saki yara mata ɗalibai 24 daga cikin 25 da aka yi garkuwa da su na makarantar gwamnati ta kwana da ke jihar Kebbi. Sai dai cewa har yanzu a ɓangare guda, ɗalibai mata tare da ma'aikata na makarantar Katolika ta St. Mary da ke Papiri a ƙaramar hukumar Agwara a jihar Neja ba a san halin da suke ciki ba. Rahoto ya fita cewa 50 daga cikin jimillar waɗanda aka yi garkuwa da su ɗin sun samu nasarar kuɓuta. Amma fa banda jerin sunayensu, babu wata shaida ta gani da ido take tabbatar da kuɓutar tasu a binciken da 'yar jaridar BBC Hausa mai suna Madina Mai Shanu ta gabatar, sannan kuma ta fitar da rahoton.